أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. A yan uwa musulmi, mun dawo kan karatunmu na Darut Ta'alim na tarihi. Kamar yadda aka faɗi a baya cewa wannan karan insha Allah, da yake daman darasin namu na tarihi ne, za mu yi amfani da wannan dama wato mu tattauna abin da ke cewa al'ummar mutuwa ƙwarya a wannan yanayin da ake ciki, shine waɗansu mutane da suka ɗaukar wa kansu wato yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ma shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin wato wargi. A nan wajen shine abin da ya faru kwanakin baya, kwanci makonnin baya, an samu wani wanda ya kira sunan sarkin musulmi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya kafirta shi a fili kowa na ji, a'udhu billahi. Wanda tun da Shi'a suka shigo ƙasan nan yau wajen shekaransu za a ce 40 kenan, kusan 40, tun wuraren 80s. In ka ce daga 1980 suka shigo misali, suka fara gwagwarmaya ko bayan 1980, ana magana kusan shekara 40. Amma ba a taɓa jin sun kama sunan Abubakar da Umaru ƙarara sun kafirta ba. Sai dai an tume su an ce suna zagin sahabbai, sai su ce a su ba sahabbai suke zagi ba, suna faɗin abin da aka yi wa Ahlul Baiti, amma ba su yi jaruntan da za su kama sunan Sayyidina Umaru radiyallahu anhu ƙarar su zage su kafirta shi ba. Har shugabansu abin da ya faru da shi faru da shi, ba taɓa jin ya kira sunan Sayyidina Umaru ya kafirta a fili ba, ko Sayyidina Abubakar. Mun san 'yan Shi'a ne, kowa ya sani, kuma kowa ya san aƙidun Shi'a akwai zagin sahabbai a ciki, mun sani, amma dai ba za ka ji sun fito sun yi zagi ƙarara ba. Ana ma cewa suna zagin sahabban, suna ƙaryatawa, suna cewa su ba sa zagi, kuma ba sa fitowa fili su yi zagi. Amma yanzu a'uzu billahi sai ya zama an samu wani ya fito a fili ya kama sunan sarkin musulmi Umar ibn Khattab ya danganta masa kafirci. To ya aka yi fahimci kafircin da Annabi bai fahimta ba, ya zauna da shi a Madina sallallahu alaihi wasallama? Ya aka yi fahimci kafircin da dukkan musulmi ba su fahimta a wancan lokaci ba? Shi wani irin basira ne da hangen nesa da shi ya barci kafirci a Sayyidina Umaru, wanda waɗanda suka rayu da shi a Madina suka masa mubaya'a bayan sun san ba musulmi ba ne? Ya aka yi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka masa mubaya? Tsoron wa suke ji? Idan ka ce suna tsoron rayukansu ne, ka zage su, ka ce dukkan su munafukai ne, sun sai da addinin su, sun yi mubaya wa kafiri ya jagoranci daular musulunci, ko kuma a jahilci yasa ba su san kafiri ba ne, kai kuma yau kana ba ma guje a nan cikin duwa a dajin Mina, a cikin dazuzzukan Mina, har ka iya gano kafircin Umaru, su ba su gano ba. Suna su da suka rayu da shi, suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba san meye bambancin musulunci da kafirci ba, har su mubaya ma wanda yake kafiri ya zama sarkin musulmi, ya ja daular musulunci shekara 10, wanda a haka kai baka gane ba. A kai ka gane amma su ba su gane ba. To in ba su gane ba, kai da iyakanka ka karanta a littafi, ba ka rayu da su ba, ba ka rayu da shi ba, ta yaya za a yi a irin wannan yanayi a ce wai al'umma tana gani ta yi shiru? A gaskiya kafin na nisa, dole mu gode wa gwamnan Niger, Alhaji Abubakar a Sani Bello, Allah ya saka masa da alheri. Wannan abin da ya na bajinta na hana wannan zindiki yin wa'azi da dakatar da shi daga limanci, daga duk wani abu na addini. Dama amfanin gwamnati shine ta duba abin da zai cutar da musulmi, abin da zai cutar da al'ummar ta, koma ba musulmin ba ne, ta kiyaye musu mutuncinsu da aƙidansu, da kada wani ya zagan musu abin da suka yi imani da shi, ya zauna lafiya da sunan 'yancin faɗin albarkacin baki. Bai kamata a bar wannan ba.
Gaskiya gwamnan Niger, Allah ya saka masa da alheri da abin da ya yi. Kuma wannan abu an samu wani shi ma a Kano a irin wannan, yana kafirta Anas ibn Malik, yana kafirta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zagin malaman hadisi su Bukhari da Muslim, yana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fake da cewa wai sahabban ne suka zage shi a riwaya, wai sahabban ne suka danganta masa zagi. Shi iyaka yana bayyana al'umma zagin da al'umma ta kasa ganowa. Shekara 1400 yau ake musulunci. Jama'a, ba jiya fa Allah ya kuma manzan Allah ba, ba fa shekaran jiya ba, ba 2019 ba, ba 2015 ba, ba ya 2000 ba, ba 1990 ba, ba 1900 ba, ana maganan tun 500 and 610 na miladiya Allah ya ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun shekara ta 610 ta miladiyar Annabi Isa, Annabi yana ɗan shekara 40 daidai Allah ya koshi. Yau saƙon nan shekara 1400 da in ka haɗa da shekaru kafin hijira zai zama shekara 1495 tun daga haihuwansa. Idan ka haɗa kuma da na risala, shekara 1455 daga risala, tun da yanzu muna 1442, lokacin fa aka aiko shi. Amma al'ummar nan tana cikin duhun kai, bata fahimci cewa dukkan hadisan nan zagin Annabi ake a ciki ba, bata fahimci cewa a waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata baiwar Allah tana fama da ciwon hankali, ta zo ta nemi tana so ta gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ta zaɓi ina take so a Madina. Ya je alaihi salatu wassalam, ya warware mata matsalanta, ta faɗi matsalolinta. Daman shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai uban kowa ne, shi Allah ya ko wato tunda ba za mu ga Allah ba, ba za mu yi mu'amala da Allah kai tsaye ba, sai ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk matsalolin mu mu gaya masa alaihi salatu wassalam. Lokacin da Balarabin kawai tashi ya roki ruwa a gabansa, ai yana cewa fa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Ya Rasulullahi, ba inda za mu gudu mu je sai wajen ka. Dama ina ya kamata mutane su gudu su je in ban da wurin manzanni? To kaga wannan yana nuna cewa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake da matsala wurin sa yake tunkara, kowace iriya ce, saboda shi ne wato khalifan Allah akan bayi. To duk wai sahabbai ba su fahimci wannan ba, tabi'ai, duk wanda suka yi rubutu kan hadisi, duk malaman nan da aka yau shekara 1000 da sai a samu wani wai a Kano shine yau ya gano cewa wannan ya dangana wa Annabi zagi ta hanyar wannan cewa ai abin da ake nufi a ciki, abin da aka faɗa a ciki kaza ne, ya dangana wa Annabi kalma ta batsa, wanda wallahi ya haramta ko a maimai ka maimaita maganar nan, ya haramta ko a maimai, wallahi ko a mai da zance abin da wannan mutum ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haramun ne ka maimaita ko raddi zaka yi, dan dai ba ka iya raddin abu baka faɗa ba. Wannan wani irin masifa ya samu al'umma. Dan Allah yan uwa, ku yi adalci. Idan Inyamuri ya faɗi maganan da wannan mutumin ke ga Annabi a Kano da sunan wai yana likitan hadisi, da wani Inyamuri ne ya faɗa a Sabon Gari, don Allah don Annabi za a bar shi da rai? Ba za a bar shi da rai ba. To wannan yana nuna kenan ya kamata hukumomi su shigo maganar. Kuma mutumin da dukkan abin da za ka yi hujjar shi da sunan musulunci ya soke shi, in ya ce ku zauna da shi ya kawo hujjojinsa, da me zai kawo? Ka faɗi Ƙur'ani, ya ce Ƙur'anin bai cika ba. Ba duk ƙarshen hujjar musulmi Ƙur'ani ba, ce Ƙur'anin hannunmu ba cikakke ba ne. To da me za ka yi muƙabala da mutum da bai yadda da Ƙur'ani ba ma ya cika ko bai cika ba? Shi a wurinsa Ƙur'anin hannunmu da kitimurmura aka tara shi, in ji shi da faɗa, Ƙur'ani bai cika ba a wajensa. To da me za ka yi muƙabala da mutumin da bai yadda da Ƙur'ani ba, ya ce Ƙur'anin hannunmu bai cika ba? Ba magana hadisi ake ba, Ƙur'anin ma Ya ce ba cikakke ba ne. To idan an zo hadisai kuma bai yadda da Bukhari, Muslim, duk abin da aka ɗauko da hujja bai yadda da shi ba. Idan ya ce maka ai hadisin ne da kansa ya nuna sahabban ba su da gaskiya, to ɗayan biyu ne. Tunda malaman hadisin kansu su ma makaryata ne, tun daga Buhari in ji shi da Muslim da sauran malaman hadisi. To ta ina ya gano labarin da aka rawaito ya soki sahabban shi kuma labarin mai kyau ne? Ya ya gano ingancin labarin da ya tabbatar da Abu Hurairah makaryaci ne? A'udhu billahi, a'udhu billahi, astaghfirullah. Ya ya tabbatar da ingancin labarin tun da rawin mai littafin ma makaryaci ne wanda ya rawaito hadisin, hadisan da ya hujja da su wajen gano Abu Hurairah ba daidai ba ne? Ya aka yi gano Anas ibn Malik ba mutumin kirki ba ne, matukan waɗanda suka rawaito hadisin Anas ɗin su ɗin ma, wanda suka rawaito hadisin Anas ibn Malik ɗin su ɗin ma maƙaryata ne? To saboda a nema al'umma zaman lafiya, saboda ana taɓo al'umma abin da ya fi musu tsada, ya kamata hukumomi su shigo wannan magana. Bai kamata a bari ana cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana shiru ba. Ya kamata a sani yancin faɗin albarkacin baki fa yana da iyaka. In an je zatin manzon Allah an fa ƙure, an ƙure. A ɗauko annabi ana dangana masa kalmar batsa, kuma sai a ce mai faɗin ya ce shi ba shi ya faɗa ba, ba shi ya faɗa ba, sahabban ne, malaman hadisin ne suka dangana annabi wannan, a'udhu billah, suka kawai ba ga abin da suka rawaita. Amma me yasa tuntuni ba a gano kalmar ta batsa bace sai yanzu? Me yasa tuntuni ba a gano wannan hadisai batsa ba ne suke dangana wa a'udhu billahi ma sai yanzu wani ya gano? Wanda ya gano shi ke dangana annabi batsa, yana so ya zagi annabi cikin nutsuwa yadda ba mai taɓa shi, sai ya ce ƙoƙarin kare shi yake. A'a, fassara yake yi na abin da waɗansu suka rawaito. To ya aka yi, ala gafarta malam, wannan fassara tuntuni ba a yi ta ba sai yau kai ne mu'jizan karni na 21. Allah ya maka shafi ka gano cewa ashe kalmomin nan, ashe wannan hadisan ba su suke dangana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi kalmomin da yake faɗi ba faɗe su a Faransa, abin ba daɗin ji. Wallahi kafiran Faransa ba su gaya annabi abin da wannan mutum yake faɗi a Kano ba. Wallahi, wallahi abin da kafiran Faransa suka yi, wallahi bai kai abin da yake faɗi ba na zane da suka yi, bai kai ba. Saboda kalmar ba za ta faɗi kuma ba za ta ji ba a faɗi annabi a dangana masa wannan magana. Ni na tabbata inda wani ne wanda baya sallah ya faɗi magana na kan, wallahi da tuntuni sai dai uwarsa ta wani ba shi ba. Amma nan sai da sunan ilimi, da sunan bincike, da sunan research, da sunan likitan hadisi, da menene Annabi Muhammadu ba ake magana ba. Ana feɗe kiman annabi, ana ketawa ta ko ta ina da sunan wai karatu ilimi ake koya yara, har aji annabi cikin sauƙi wajen faɗi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi al'umma tana cikin haɗari matuƙar aka bar wannan. Saboda wallahi in aka bar wannan, in Allah ya tashi hukunta al'umma ba wanda zai rage, Allah ba zai bar kowa ba. Saboda ko da wani, ko da bayin Allah aka zaga wanda ba annabi ba, saboda kamar yadda na faɗa, zagin da suke wa sahabbai a yanzu, wallahi yan Shi'a suka gama har dai suka kai inda suka kai nan, ba a taɓa ji sun fito ɓaro-ɓaro sun kira sahabbai sun zaga ba. Ni ba ina wanke su ba ne, kowa ya san suna makiya sahabbai ne, suna zagin su, amma sukan sakaya ko la'anan sahabban za su yi, sai dai ka ji sun ce al'awwal wa sani wa salis, ba za su kama suna ba. Amma wani mutum ya kama suna ya kafirta Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma a samu wani ya wa annabi wannan ketawa na mutunci ce wai ba shi yayi ba, wai Bukhari ne ya rawaito, Muslim ne ya rawaito, Anas ibn Malik ne ya jingina wa annabi wannan zagi. Tuntuni ba fahimci Anas zagin annabi yake ba sai da kazo. Tuntuni ba wanda ya gano cewa sabon nan kalmomi na alfasha suke jingina zatin annabi sai da ka zo kai ka gano. A'a, kana so ka zagi annabi a natse, wanda za ma kabbarorin kai zagi, sai ka jingina wa sahabbai ka ce su suka yi zagin. Amma kowa bai gano zagi ba ne, saboda jama'a ba sa jin Hausa, ba sa jin Larabci, ba sa fahimtar manasi. Sai yanzu kai din me yasa tun shekarun baya baka gano haka ba?
Sai yanzu. Yanzu misali, algafata malam, idan aka ce wannan magana, wannan karatu da kake, misali aka ce karatun nan da yake ya gano wani karatu ne. Kar ka manta, sama da shekara 20 ko 30 baya, watakila sama dai da 20 da fito, ko a ce kusan 20 da fitowar da'awarsa, ya fara da'awa, ya fara kira, har dai a san shi. To a wancan lokacin waɗanda suka bi ka akan cewa Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu mutanen kirki ne, Anas bin Malik mutumin kirki ne, Bukhari malamin hadisi ne, kana masa kirari a wancan lokaci, shi da Muslim, sama da shekara 20. Sai yau Allah ya bayyana maka ashe mutanen banza ne, ashe maƙaryata ne, ashe annabi ƙarya suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ɗin nan da Allah ya bayyana maka wannan, don Allah ina hukuncin almajiranka da suka mutu shekara 10 da suka wuce? Suna wuta kenan, dan ka ɗaura su kan hanyar da ba daidai, sai yau kai ka gano daidai. Kuma ina tabbaci bayan shekara 20 nan gaba ba za ka zo ka gano wata gaskiya fiye da wacce ke ciki yanzu ba? Kaga shekara 40 ta tafi a banza kenan. Sai an yi 20, ka yi 20 a baya, yanzu ne ka gano ba daidai kai ba. Yanzu ina hukuncin 20 da kai a baya? Sun zama sun tafi a banza kenan, cewa ba daidai ba ne. Amma kai ma Allah bai nuna maka ba sai kwanan nan. To yanzu ina tabbacin bayan wasu 20 ko ba za ka gano wanda kake kai yanzu shi ma kuskure ba ne? Akwai tabbas. In mutum ya bi ka a wannan tsari, bayan shekara 20 ka sake gano na yanzu ma kuskure ne. Aka sake wasu 20 ka sake gano su ɗin ma kuma wani kuskuren ne. Shekara 60 fa ta tafi a banza. Shekara nawa za ka rayu a duniya? Tunda a da akan yaƙini kake jan jama'a, ba ka nuna musu cewa abin da kake shakka ne, akan daidai ne. Amma Allah bai kawo ma shari'a ba sai kwanan nan ka gano duka su Bukhari, Muslim duk makaryata ne. To ina hukuncin almajiran da ka kwaso kuka shekara 20 kuna tafiya da su? Dan Allah me iyaye hukunci? Wallahi wannan maganganu da ake ga manzo Allah, duk wanda billahi allazi la ilaha illa huwa ba faɗe su a Faransa ba. Yanzu haka Macron, shugaban ƙasan Faransa da ake ta la'antansa nan, wallahi bai gaya wa annabi 1 bisa 10 a abin da na zanen nan da aka yi, wallahi bai faɗi ɗaya ɗaya abin da suka yi bai kai wannan kalma na cin mutuncin da ake wa annabi a Kano ba. Da sunan feɗe hadisi, da sunan likitan hadisi, da sunan gyaran addini, cewa addini ya ruɓe da tuntuni a ɓata al'umma ta tafi shekara 1400 ba ta san me take yi ba, sai yanzu Allah ya taso mata wani mursali wanda zai daidaita. Dan wannan ba yadda za a ce wai nassi ka gano, ka karanta ka gano al'umma ba daidai ta ba, domin nassin ai duka makareta suka rubuta. Ba yadda za ka ce nassi ka karanta ka gano cewa al'umma ta ɓata ne, saboda nassin kar ka manta duk ruwatun makaryata ne, irin su Bukhari ne, su Muslim, su waye waye wankekke a ciki, shi kuma wanda wani ma'auni ka wanke shi? Sai dai zan ba addini mu zauna mu jira kuma, tunda duk makaryata suka rawaito. Allah ya turo mana sabon annabi wanda shi ma zai zamani da mu karɓa kai tsaye ba tare da makaryata sun yi mana wasiɗa tsakani ba, tunda ruwatun duk makaryata ne, tunda kan sahabban ma aka fara ƙarya, ba mutanen kirki ba ne, a'udhu billahi. Jama'a, ina muka sa kanmu ne? Ina hankalin mu ya tafi ne? Musulmi ne fa mu fa. Mu fa addini ba ya zo mana ne kadai ta hanyar riwayan haddasana haddasana ba. Addini ya zo mana ta hanyar riwaya mutawatira ta aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shine annabin ƙarshe, Allah bai danka masa littafinsa a dunkule yadda yawa Annabi Musa ya rubuta masa Attaura, duka littafin ya ce gashi ba. Bai masa irin na sufi Lula, sufi Ibrahim Musa na Linjila da sauransu ba. Zama yi alaihi salatu wassalam. Yau munasaba ta zo, a karɓi aya ɗaya. Gobe wata munasaba ta zo, a karɓi aya biyu. Jibi wata munasaba ta zo, a karɓi aya uku. Gata shekara 23. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ayoyi suka sauko sai ya tabbatar sahabbai sun fahimci ma'anonin ayoyin da taɗbiƙin ayoyin da yadda za a yi. Sannan wasu ayoyi su ƙaru. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma shekara 23.
Da ya gina ta, sai da ya ɗaga hannu kan ya bar duniya a filin Arfa, ya tambaye su ko na isar da saƙo, suka ce mun shaida kai. Sai ce Allah ka shaida na isar. Allahumma hal ballagtu, Allahumma shahad. Ya isar da saƙo alaihi salatu wassalam. Shi al'umma ya gina, al'umma ya gina dan ita ma ta gina wata al'umma, ita ma ta gina wata, har alkiyama ta tsaya al'ummar nan ita take gina juna. In littafi ne in aka yi gobara magana ta ƙare, in alluna ne in wani ya kwashe su shikenan, in menene shikenan. Amma in al'umma ce to ta yi yawan da ba za a niƙa ta dare ɗaya ba. Mutum 100,000 ya za ka niƙa su lokaci guda, kuma 'yan gari daban-daban, ka isa ka musu taro ka ƙona su lokaci ɗaya? Su suka yi riwaya wurin manzon Allah, waɗanda suka ga annabi kuru-kuru, ana magana mutum 100,000. Duk mutum 100,000 nan ko cewa na ga annabi amma bai ce komai ba, ya yi riwaya. Aƙalla ya rawaito cewa ya ga annabi, ya ga kamanninsa, ya ga yadda yake, shiru yayi, magana yake yi. Shi yasa da Allah ta yi zaɓen sahabbai, ya zaɓe su a lokacin da sun halarci lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake cikin farin ciki, sun ga ya yake in ya farin ciki. Sun zauna da shi a lokacin da yake cikin fishi, sun ga in ya fishi ya kalan fiskansa yake zama. Sun zauna da shi a lokacin da yake filin daga na yaƙi, sun ga in ya je yaƙi ya yake. Sun zauna da shi a yanayi na zaman lokacin da yake raba ganima, yana raba kyauta a Hunaini, sun gani kuru-kuru, sun ga yadda yake raba wa yudi a za Allah ya khafu nawa'iba sallallahu alaihi wasallam. Sun gan shi a yanayi na kasuwanci, sun ga yake kasuwanci. Sun gan shi a yanayi matsakaici, sun gan shi a yanayi ba yanayin da ba su gan shi da shi ba alaihi salatu wasalam. Shi ne ya mai da su sahabban dan ya zama in sun tashi rawaito annabi a gaba ɗaya za su rawaito shi duka ciki da waje. To in an tashi ana so a raba al'umma da annabi, na gefensa ake sokewa duka a ce ba adilai ba. To ina za mu ga annabi yau? Ina za mu gan shi ya ilahal alamina ya isar mana da saƙo wankakke wanda babu makareta a tsakani, tunda duk ruwatu makareta ne. Kaga ruguza addini ba ruguza addini, wannan shine ake ce masa ruguza addini a sauƙaƙe. Yadda kake ji ana sai da wani littafi wai koyon turanci a sauƙaƙe, to wannan shine ruguza addini a sauƙaƙe. Ya zama dukkan ruwatun an yi suka kan adalcinsu, sai ya zama kenan ba wani wankeke. In ka ce a akwai wankakku irin su wani, to da wace ma'auni ka wanke su waɗancan ko suka zama fasikai ba adilai ba, ko suka zama maƙareta? Da wani ma'aunin? Ma'aunin ne wani ne ya rawaito shi ma, ko kai ne ka ɗaura wa kanka? To ma'aunin da malamai suka taru, ba malami ɗaya ne ya daidaita ma'aunin tantancewa ba, a malamai ne suka taru suka sa ma'aunin hadisi ingantacce, ma'ana ba malami ɗaya ba ne. To sannan sahabbai kuma Allah bai barwa ma'auni ba, Allah ne da kansa ya musu shaida. Kuma man azdaqu min Allah qila wa man azdaqu min Allah hadisa qul a antum a'lam am Allah, ko kuka sani ko Allah ne ya sani. To kaga wannan yana nuna cewa wato kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka ɗauki wannan salo, mutum ya zagi annabi, ya zagi sahabbai, ya ce sahabban ne suka zage su, sai kuma ya nemi a zo a zauna da shi, a je a zauna ba komai. Amma maganan da wani akan wani ma'auni za a zauna da shi, ya ce Qur'anin hannunmu ma bai cika ba, ba cikakken Qur'ani ba. Littattafan mu duka na hadisi da suka zama shine kuma ce makareta suka rawaito. To da me za a zauna? Da Bible? Akan me za a zauna? Da wani littafi wanda ya fi ingancin ma an ce bai cika ba. Jama'a mu yi kanmu adalci mana. Wala yajmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu taqwa. Ko ya ai adalci, ko kana kin mutum ko kana son sa, so bai kamata, kamar yadda na faɗa a baya, an san ana da yan wahabiya, yan izala, muna da su a ƙasan, muna da yan shi'a, ana da sufaye, ƙadirawa da tijjanawa, da ma watakila wasu ɗariƙu waɗanda ba Ƙadiriya da Tijjaniyan ba, wanda ba su da yawa, amma dai a nan da Tijjaniya da ƙadiriyan su suka fi yawa. To amma duk saɓanin da aka samu da 'yan izala, 'yan salafiya sun yi ta ƙoƙari tun shekarun baya mu gamsu wai cewa annabi mutum ne kamar kowa. Muka ce musu ba za mu karɓi wannan ba, annabi ya fi kowa.
Annabi mutum ne amma ba kaman kowa ba. Suka yi, suka yi da mu ba mu gamsu ba. Yau sama yau daga kafa Izala zuwa yanzu, tun daga 1978 aka yi bikin kafa ta a Jos har zuwa yau, ba za ka ƙidaya wa'azin da aka yi don a gamsar da al'umma annabi mutum ne kaman kowa. Amma har jara'a irin ta 'yan Izala ba su taɓa fitowa suka yi wa annabi wannan tijara, su ɗauko abin da ya shafi jikin annabi a dangana masa abu mara kyau don ƙoƙarin gamsar da al'umma mutum ne kamar kowa, a'uzu billahi. Ba su yi ba, ba su taɓa yi ba. 'Yan Izala ma ba taɓa ji sun yi wannan ba. Ba su taɓa ɗauko wani abin da ya shafi zatin jikin manzan Allah wanda zai mai da annabi a gan shi kaman mutum ne kaman kowa su faɗa. Yana da mugun wahala ka ji an ce sun yi haka. Dan me? Saboda annabi ya yi girman da kowane musulmi inda yana sallah, ko me ya kira kansa, ko ɗan wace aƙida ne, to yana jin kwarjinin zatin manzan Allah. Jama'a, yanzu za mu bari a zo a rusa mana wannan kwarjini da aka saba ji na annabi? Da an faɗi annabi fa salati kawai ake, sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. To wannan sai ya zama zatin manzan Allah ya zama shine abin wasa wurin musulmi. Wannan gaskiya ya kamata al'umma ta faɗaka cewa ba a taɓa annabi a yi shiru. Wani ba zai zo ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka wai sahabbai ne suka rawaito zagi, ko malaman hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wallahi al'umma ta ruguje kenan, ta rasa makoma. Ta ruguje, ta rasa makoma. Ba yadda za a ce ka tara littafin nan ka ce wai saboda siyasa, wasu 'yan siyasa ne suka tilasta al'umma, wato suka tilasta al'umma imani da littattafan. To sai a zo kan Qur'anin ma, shi ma ce ai Abubakar da Umar suka tara Qur'ani, shi ma akwai siyasa a cikin tara shi. Shikenan fa ba addini, mun lalace, ba Qur'ani ba sunna. Da sunan cewa waɗanda suka yi zamani aka tara sun sa siyasa a cikin yanayi. Shikenan ba addini, haka za mu zauna. Kaga fidda musulmi a musulunci cikin sauƙi kenan. Annabi mai gaskiya ne, annabi maɗaukaki ne, annabi ya fi kowa, amma wanda suka riwaya wurinsa ba mutanen kirki ba ne. Shikenan sai al'umma ta karɓa a haka. 'Yan uwa, Anas ibn Malik hadiminsa na jiki ya zama ana la'antansa. To ya aka annabi ya zauna da shi tunda ba mutumin kirki ba ne? Ina hukuncin zama da mutumin banza? Annabi aka zaga. Wallahi wanda ya zagi Anas ibn Malik ya zagi manzo Allah. Dalili, ya zauna da shi ko bai zauna da shi ba? To in ya zauna da shi kuma me hukuncin zama da mutumin banza? Wanda ya zagi matan manzo Allah, annabi ya zaga, ko ya ki ko ya so. Dalili, ina hukuncin auren matar banza? Zama da ita abu ne mai kyau a addini? In ka zo aure ka auri matar banza? Shi fa annabi ba kamar annabawan da suka gabata ba ne, ba kamar annabi Nuhu ko annabi ina su waɗancan annabawan bayan matansu ba uwayen muminai ba ne. Wani yana cewa to ya za ka yi da mata annabi Nuhu? Alƙur'ani ya ce kafira ce. Annabi Ludu, Alƙur'ani ya ce matarsa kafira ce. Ashe annabawa na auren matan da ba matan kirki ba. Ce ai su annabawan wancan ba irin annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Dalili, babu a cikin wanda aka ce matan shi uwayen muminai ne. Amma na Alƙur'ani ne ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. So ba yadda za a ce uwayen muminai kuma sun zan ba mutane, su ba muminan ba, su suka fi muminai amma su ko ba muminai ba, ba zai yiwu ba. Jama'a, yadda gani haɗarin wannan abu, haɗarinsa ya isa cewa wato a wannan salo na a baje nassi a yi wa sahabbai hukunci da shi, cewa Abu Huraira a wuri kaza ya ce kaza, a wuri kaza ce kaza, ya nuna cewa ya yi ƙarya, a uzu billahi, maƙaryaci ne, a ruguje hadisan da ya rawaito. Anas ibn Malik an ƙaryata shi, hadisa Abu Huraira 5,000 sun zama duk maƙaryaci ya rawaito, a uzu billahi. Na Anas ibn Malik sama da 2,000 su ma maƙaryacin ne ya rawaito, 7,000 hadisai ka riƙa tattarawa kenan, addini duk ya ruguje da haka, al'umma sai a bari a yi shiru. Ina 'ya'yanmu za su rayu? A wani duniyar za su rayu in sun girma? Ina makoman addini? Za su tashi a ce musu duka waɗanda suka rawaito addinin makaryata ne, sai su zauna ba su yi musuluncin ba don makaryata suka rawaito, ba su ga wani addinin ba don kar su zama kafirai.
A irin wannan salo na naƙadi, idan ka ce ai ga hadisi ya inganta, annabi ya faɗi laifin sahabi wani, ya faɗi na wani, ko kuma wani kaza ko wani kaza ya kaza, ko gashi a riwaya, to gara riwaya wani makaryaci yana iya rawaitowa ko wani mai gaskiya ko ma wani. Alkur'ani ya fi kowane littafi gaskiya. A irin wannan naƙadin, inda duk abin da ya tabbata a nassi ko kuma abin da aka rawaito da shi za mu auna sahabbai ko da shi za mu auna, misali mu zage su ko a uzu billahi ko a zage su ko a lalace su, akwai nassin da ya kai Qur'ani inganci? Amsa babu. To don Allah, don annabi, annabi Adam annabi ne ko ba annabi ba? Annabi ne mursali zuwa ga 'ya'yansa. Allah ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, cikin suratul Baqara. Kaga shiryan kuma da ya zo musu ta hannunsa ya zo shi annabi Adam, dan ba turo na annabi lokacin yana da rai ba, dan shine annabi mursali. Alqur'ani ya gaya mace suratul Taha kuma ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam, a'udhu billahi, Allah ne ya faɗa, amma mu ba mu isa mu maimaita ba. Amma in fassara ya kama dole sai mu ce ya mu faɗa yadda Allah ya ce, ya ce Adamu ya saɓi ubangijinsa ya ɓata. A'udhu billahi. Da Allah wani musulmi ya isa ya faɗi wannan? To amma Qur'ani, amma musulmi ya isa ya hura lasika ce Adamu ya saɓi ubangijinsa kuma ɓatacce ne ya ɓata, a'udhu billahi, zai iya? Amma Qur'ani ya faɗa. Ba kai saka zama haddacin Qur'ani ba sai ka haddace wannan ayan, dolen ka. In baka haddace ba mahaddaci ne kai ba. Kuma dole ka zo tilawa ka biya ta, in baka biya baka biya Qur'ani duka ba. Amma kuma kai suka yi wa'azi da ita, kana gaya wa jama'a ga abin da ma Qur'ani ya faɗa kan Adam, ka danganta masa ɓata, ka danganta masa sabo, kuma saboda takama wai nassi ne faɗa, ba ni na faɗa ba, gashi nassi ya faɗa. Wa man azzaqu, Allah ya fi kowa gaskiya, Allah ne ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. A'udhu billahi. Sai a zagi annabi Adam saboda wannan? Ko a yi ta faɗi a ce ai ba zagin sa ake ba, ana ɓare nassi ne. Kaga ruguza addini ta wannan ɓangare, akwai mutane rashin kunya da zagin annabawa. A wani wajen inda ya fi wannan gara wannan sabo aka ce a cikin suratul, wato suratul Araf, cewa yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin faja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin faja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Cewa Allah shi ya halicce ku min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Rai guda ɗayan nan annabi Adam yake nufi. Waja'ala minha zawjaha, ya halittar wa wannan ran matanta Hawwa'u kenan, liyaskuna ilaiha, dan ya nutsu da ita. Shi annabi Adam dan ya nutsu da wannan ran, ya nutsu da Hawwa'u. Falamma tagashaha, yayin da annabi Adam alayhi salam, wato yayin da ya yi kwanan aure da matarsa Hawwa'u, hamalat hamlan khafifan, sai ta samu juna biyu. Hamalat hamlan khafifan, sai ta samu juna biyu, wato ciki wanda yake ɗan ƙarami mai rauni, yana jaririn ciki. Famar rabbi, takan zo ta wuce annabi Adam ɗin yana zaune, wato ta zo ta wuce shi. Falamma asqalat da'awar Allah, yayin da cikin yayi nauyi kafin ta sauka ta aihu, da shi da ita suke roƙon Allah, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Allah, in ka ba mu ɗa na gari za mu gode maka ya Allah, za mu zo cikin muna roƙon Allah ka ba mu ɗa na gari, ga wani ɗan za mu gode. Falamma atahu masalihan, Allah ce da ya ba, Allah ce da na ba su ɗa na gari, sai me ya faru? Ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma. A cikin qira'an Nafi'ul Madani, riwayan Hafs, riwayan Warsh, ja'ala lahu shirkan fi ma atahuma, fata'ala Allahu amma yushrikuna. Dan Allah yanzu da fassarar wannan aya sai a fassara ta ɓaro ce annabi Adam yayi shirka da nassin Qur'ani, shi da matarsa sun aikata shirka in ji Allah.
Allah ya ce ya ɗaukaka gabarin abin tarayya da Adamu da Hawwa suka tara masa, sai ai hujja da wannan a kafirta shi. Akwai nassin da ya kai Qur'ani inganci? Ina tambaya, babu. To kaga ya nuna mana kenan ashe wannan ba a taɓa samun tsarin da za a ruguje addini, tunda ana gamawa da hadisai Qur'ani za a shigo, tunda kun ji tun yanzu ma yana cewa Qur'ani bai cika ba. Ya nuna kenan ana gama da hadisan Qur'ani za a nufo. Wajen cika shi akwai kitimurmura, akwai da sauransu menene. To mutumin da ya ce yana so a zauna da shi a kawo hujja, za ka zauna da wanda ya ce Qur'ani bai cika ba? In ya ka jawo aya ya ce ba ta cikin Qur'anin da ya cika fa, misali baya cikin wanda ya sauka. Barantana hadisi ya ce duk makareta ne, to da me za ka zauna da shi? Ba zai hana a zaunan ba, ba zai hana a zauna ba, saboda littafan da duk zai buɗe to ai makaretan ne suka rawaito kenan su ma, tunda malaman hadisin ne, ina tabbacin su suna da gaskiya. Wannan babban bala'i ne. Amma da farko abin da ya wajaba shine a tabbatar zagin annabi kamar tsaye da shi, cin mutuncin manzon Allah da faɗin dangana masa alfashi, a'udhu billahi, wai da sunan shi ba shi ya faɗa ba, amma yana fahimtar da al'umma abin da tuntuni ba su gane ba. Da al'umma yan karanta musu hadisi annabi kwalla suke yi. Duk hadisan nan da yake faɗi wai an zagi annabi an dangana masa alfasha, wallahi al'umma an biya musu kwalla suke yi saboda son manzon Allah, wallahi shauƙin annabi. Amma shi a nasa fassara ne da ya fassaro musu yanzu suke gane, oho, ashe ma magana alfasha ne, a'udhu billahi. To dan Allah dan annabi, wa ya zagi annabi in ba shi ba? A rawaito hadisi ya inganta, duk wanda ya kanta ta sadaka rasulullah yana ƙara masa son manzon Allah. Komi aka faɗi dangane da annabi Musa ya yake ƙara mana. Amma sai yanzu ya fara fahimtar da al'umma ashe ma maganganun duka zagin sa ake yi, amma ba wanda ya gano zagi sai shi a matsayin sa na mu'jizan wannan karni. Haba al'umma, haba al'umma, annabi fa ya wuce wasa. Ba abin da za a taba mana fa ya kai manzon Allah, wallahi babu shi. Ko da cewa ba shi ya zagin ba, shi an karar da jama'a yake yi. Ka zagi annabi ka ce ba kai kai zagin ba, an kararwa kake. Ai ba taɓa cin mutunci annabi irin wannan ba. Tun da ma san bai isa ya ce shi ya zagin ba, amma ce sahabbai suka zage shi suka mar ƙarya. Amma tuntuni ana kan hadisan ba wanda ya gane zagi ne sai yanzu. Subhanallah. Allah ya sauwaƙe, saboda lokaci za mu tsaya nan insha Allah, sai mun sake dawowa wani karatun a gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadam daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.